Saboda yanzu ya ishe ku aya. Idan Allah ya tashi yin ruwa, baka cewa Allah ana kama mashi. Yanzu zahi ne gashi yake shigowa, baka cewa akwai mai kama Allah. Sanyi, baka cewa akwai mai kama Allah. Akwai buwaya wadda kai kanka ka san wannan wurin Allah kaɗai ke yin wannan abu.
Ƙwarai ku.
Fito da rana da fito da wata da faɗar da su da wayar da gari, kai ka san wannan abun Allah kaɗai ke yin shi.
Gaskiya ne.
To yanzu sai wurin tsara ibada ka ce bai yiwuwa kuma yi shi kaɗai. Wasu ka riƙa ganin cewa Qur'ani kaɗai, yanzu Qur'ani shi kaɗai, wato kai kana ganin yayi kaɗan a ce shi kaɗai ya gagara. To kan aje kan Qur'ani, gashi ni wakili ne kawai na zo da Qur'anin, ga na gagara. Duk raddin da kuke, duk wanda ya raddi sai ya yarda raddin shi bai yiwu ba, don yana kira yana cewa wasu masu zo su yi. Inda ya yarda wanda ya yi ya yiwu, ya aka yi sa a yi?
Ba zai sa ba.
Eh?
Ba zai sa ba.
Kuma ya aka yi wancan na raddi, wancan nayi, wancan nayi, wancan nayi, kenan kai baka gamsu na wancan ya wadatar ba, shi yasa kake yin naka. Eh?
Ƙwarai ku.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda duk Allah ya shirye da shi shine shiryayye. Wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Ubangiji, ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi. Ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayen gidansa da sahabbansa da duka waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa zuwa ranar sakamako. Yan uwa, kamar haka ne al'amura suke rikicewa Yahaya ɗan Masussuka, ya kasa gane sama da ƙasa, ya kasa gane hagu da dama, ya kasa gane daidai game da ayoyin Alkur'ani mai girma. Ko dai Yahaya ɗan Masussuka yana rikitar da kansa da gangan don ya halakar da mabiya. Amma ko shakka babu, a cikin wannan bayani nashi akwai kusakurai da zamu bayyana su, wanda muka kasa su gida uku. Abu na farko, cewa Ubangiji subhanahu wata'ala shi kaɗai yake shar'anta abin da ya ga dama. Za mu yi sharhi akan haka tare da bayani don mu nuna masa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine ke da cikakken alhaki bayanin shari'ar Ubangiji subhanahu wata'ala. Abu na biyu da za mu ɗauka cikin wannan magana ta Yahaya ɗan Masussuka mu warware shine faɗin cewa shi wakili ne kuma ya zo da Alkur'ani. Sannan kuma abu na uku shine yayi magana akan cewa me yasa idan wani yayi raddi, wani ma yake biyo bayansa da raddi? Idan da ya gamsu na farkon raddinsa yayi, to da shi ma bai zo da nashi raddin ba. Waɗannan su ne kashe-kashe wato guda uku da za mu kasa wannan magana ta Yahaya ɗan Masussuka don mu yi bayanin su, mu fito da su fili. Liyahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana, domin dukkan wanda yake da rabo na shiriya ya dace da daidai, ya dace da gamdakatar. Wanda kuma Ubangiji ya rubuta masa halaka da bacewa, wannan babu yadda ka iya da shi, babu yadda zai yi ka wadatar da shi komai. Allah cewa ma tughnil ayatu wan nuzur an qaumin la yu'minuna. Da ayoyi da gargaɗi ba sa wadatarwa ga mutumin da Allah bai rubuta masa imani ba. Magana ta farko da za mu ɗauka ta Yahaya ɗan Masussuka shine bayanin da ya cewa Ubangiji shi kaɗai ke fitar da rana, Ubangiji shi kaɗai ke kawo dare, Ubangiji shi kaɗai ke saukar da ruwan sama. A wani bayani da ya yi makamancin wannan. Da haka wannan bai ishe mu mu gane cewa shi kaɗai yake da iko ya shar'anta abin da ya ga dama ba.
Saboda yanzu ya ishe ku aya. Idan Allah ya tashi yin ruwa, baka cewa Allah ana kama mashi.
Ƙwarai ku.
Yanzu zahi ne gashi yake shigowa, baka cewa akwai mai kama Allah. Sanyi, baka cewa akwai mai kama Allah. Akwai buwaya wadda kai kanka ka san wannan wurin Allah kaɗai ke yin wannan abu.
Ƙwarai ku.
Fito da rana da fito da wata da faɗar da su da wayar da gari, kai ka san wannan abun Allah kaɗai ke yin shi.
Gaskiya ne.
To yanzu sai wurin tsara ibada ka ce bai yiwuwa kuma yi shi kaɗai.
Wannan aƙida ce ta kowane musulmi tun daga na farko har zuwa na ƙarshe. Mutum ba zai amsa sunan musulmi ba sai ya yarda cewa hukunci na Allah ne subhanahu wata'ala, shi kaɗai ke hukunta abin da ya ga dama. Amma kuma yin wannan ko wannan bayani baya kore samuwar wato Ubangiji ya ɗora alhaki, ko Ubangiji ya ɗora ɗawainiya, ko dai Ubangiji ya wakilta wani wajen bayanin shari'arsa. Wannan bai kore kasancewar Allah shi kaɗai ne mai shar'antawa ba, amma kuma mun yadda Allah yakan ɗora wakilci wajen bayanin shari'arsa da yake son bayi su rayu a kai. Za mu kawo wasu ayyuka waɗanda za su zamanto mana misalai, ayyuka guda uku kacal ba don su kaɗai ba, wanda za su bayyana mana cewa Ubangiji subhanahu wata'ala shi kaɗai yake wasu ayyuka, amma kuma ya ɗora alhakin wannan ayyuka a hannun wasu cikin bayinsa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi magana dangane da tsaro, shine yake ba mu tsaro. Allah ce wallahu khairun hafiza, Ubangiji shine fiyayyen masu ba da tsaro, inji Ubangiji subhanahu wata'ala. Amma kuma a wani waje ya damƙa tsaron ne a hannun wasu daga cikin mala'iku, kamar yadda ya ce lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Bayi suna da wato waɗanda suke mamaya a tare da su, ta gaba gare su, ta baya gare su.
Allah ce dan adam yana da waɗannan mala'iku da suke bashi tsaro ta gaba gare shi, ta baya gare shi. Allah ce yahfazunahu, suna tsare shi ne, bi amrillahi, wato min amrillahi, daga al'amarin Allah subhanahu wata'ala. Kamar yadda Allah ce wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Allah shine mai saman iko akan bayinsa subhanahu wata'ala. Allah ce wa yursilu alaikum hafaza, kuma yana aiko muku da masu tsaro. Gashi kuma ya faɗa cikin suratu Yusuf cewa shine yake bada tsaro, amma kuma ya danka tsaron a hannun wasu daga cikin halittunsa waɗanda suke bawa bayi tsaro da izininsa subhanahu wata'ala. Wannan ba zai tabbata cewa an sanya wa Allah shirka ba, domin Allah ɗin shine ya danka tsaro ɗin a hannun waɗannan mala'iku suke aiwatarwa da izinin Allah da umarnin Allah. Da haka ba za a ce da su sun dafa wa Allah ba, ba za a ce da su suna taimakawa Allah ba, ba za a ce da su sun zamanto ababen tarayya ga Ubangiji ba subhanahu wata'ala, domin suna yi ne da izinin Ubangiji subhanahu wata'ala. Haka nan rubuta ayyukan bayi, Allah ce kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al'azabi madda. Da sannu za mu rubuta abin da yake faɗa, Allah ce za mu shimfiɗa masa azaba matuƙar shimfiɗawa. Allah ya magana cewa zai rubuta abin da bayi suke aikatawa, amma kuma a wani waje Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa cewa wato manzanninmu su ne suke rubuta abin da bayi suke faɗa, in ji Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ya faɗa cewa inna rusulana yaktubuna ma tamkuruna. Lallai manzanninmu suna rubuta abin da kuke aikatawa na makirci. Kamar yadda Allah ce bala wa rusuluna ladayhim yaktubuna. Manzanninmu suna tare da su, yaktubuna, suna rubutawa, in ji Ubangiji subhanahu wata'ala. Cewa Allah shine mai rubuta ayyukan bayi bai kore kuma ya ɗora alhakin wato rubuta ayyukan bayi ga wasu daga cikin mala'iku ba, wanda za su riƙa rubuta ayyukanmu, maganganunmu da kuma abin da muke aiwatarwa. Misali na uku, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce shine yake karɓar rayuka. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, shine ke karɓar rayuka lokacin mutuwarsu. A wani waje kuma Ubangiji ya ce kul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukkila bikum. Kul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukkila bikum, kace Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce kace da su mala'ikan mutuwa da aka ɗora masa alhakin karɓar rayuka shine yake karɓar rayukanku. Wannan bai kore cewa Allah shine ke karɓar rayuka ba, kuma bai zamanto abokin tarayya ga Allah ba subhanahu wata'ala, domin yana karɓar rayukan ne da izinin Allah. Faɗinsa wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah, ba zai yi ga wata rai ta mutu ba sai da izinin Allah. Kamar haka ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗora bayanin shari'a a hannun manzanni. Da haka su manzanni ba a ɗaukan su a matsayin ababen tarayya ga Allah, ba a ɗaukan su a matsayin masu kama wa Allah wajen shari'arsa. Ana ɗaukan su ne masu isar da saƙon Allah zuwa ga bayin Allah, suna yin bayani ne kuma da izinin Allah subhanahu wata'ala. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma cewa yuridullahu liyubayyana lakum. Allah yana son ya bayyana muku ne. Kaga anan Allah ya ce shine mai bayyanawa. Wa yahdiyakum sunanal ladina min qablikum, kuma Allah ya shiryar da ku tafarkin waɗannan da suke gabaninku. Wannan aya karara ta nuna mana cewa Allah shine mai bayani. Amma kuma a cikin suratu Ibrahim Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Ma aiko wani manzo ba face muna aiko shi ne da harshen mutanensa. Me dalilin a aiko shi da harshen mutanensa? Allah ce liyubayyana lahum, dan ya bayyana musu. Ashe kaga kasancewar Ubangiji subhanahu wata'ala shine mai shar'antawa shi kadai bai kore samuwar manzanni su yi aikin bayanin shari'ar da yake son bayi su rayu a kai ba. Da haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa mai bayanin shari'ar Alqur'ani ba an ɗauke shi ne a matsayin kishiya ga Alqur'ani ba, ba an ɗauke shi ne a matsayin wato kishiya ga Allah ba. Sai dai yana aikinsa ne da Allah ya ɗora masa na bayanin abin da Allah ya saukar masa na Alqur'ani, wanda bayi kuma suke karɓa daga gare shi. Abin tambaya anan shine, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yaya sahabbai suke fahimtar Alqur'ani? Suna fahimtar Alqur'ani ne ta yadda kowa zai ɗauki Qur'anin ya karanta shi, ya gina fahimtarsa, ya bauta wa Allah da abin da ya fahimta? Koko suna zuwa wajen manzon Allah ne ya musu bayani, su saurari bayanin Alqur'ani daga wajensa? Ko shakka babu, sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna zuwa wajen manzon Allah ne su saurari bayani daga wajensa. Shi ne ke musu bayanin ma'anar wancan aya, ya musu bayanin ma'anar wancan aya. Yan uwa, abinda Yahaya dan Masussuka yake son ya musa a cikin wannan bayani nashi shine samuwar wani hadisi wanda za a ce da shi bayani ne da ke tattare da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin a samu sauƙi wajen fahimtar saƙon Alkur'ani. Amma kuma in muka kalli rawan da Yahaya dan Masussuka ya taka a cikin wannan studio tare da majabaki, zaka ce ya taka rawa ne a matsayinsa na mai bayani. Amma shi Alkur'anin ai kaga shi majabaki Malam Maha shine yake janyo Alkur'anin. To idan ka tambaye ni cewa Yahaya dan Masussuka wani rawa ya taka a cikin wannan studio, ko shakka babu zan ce Yahaya dan Masussuka ya taka rawa ne na bayanin Alkur'ani kamar yadda yake da'awa ko dai kamar yadda yake rayawa. Idan ya zo bayanin Alkur'anin nan, Yahaya dan Masussuka ba fa ayoyin Alkur'ani kaɗai yake takaituwa a kansu ba. Yakan buga misalai wanda misalan nan daga kwakwalwansa ne, misalan nan daga harshensa ne, misalan nan daga yarensa ne.
Duk yana yin haka da nufin wai mutane su fahimci abin da Alkur'ani ya kunsa.
Qal, sai ka je na cewa inna ma utituhu ala ilmin, wannan ai kawai basira ta ce da wayona ne da hikima ta ce. Allah ce ka ai wajibi ka nema, amma ajewa ka tara ya zama ka zama hamshakin mai kuɗi, wannan shi kuma daban ne Allah ke yi. Za ka iya kuyi sana'a iri ɗaya da mutum, sana'a iri ɗaya ba ta da bambanci, ya ma riga ka farawa, amma ka yi arziki ka bashi. Ku gane abin guda biyu ne nan, yana da kyau kowanne ka lura da shi, domin kowane abu yana da kishiyar shi.
Gaskiya ne.
Amma kuma in muka ce masa irin wannan bayani naka ina na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa buhita alladhi kafar wala yakadu yubin, ba zai iya bayani ba. Wannan fa shine muhallin sabanin mu da Yahaya Dan Masussuka. Za mu taɓi gaba na biyu cikin wannan bayani da muka saka muku na Yahaya Dan Masussuka. Ya yi bayanin cewa gashi shi wakili ne na Alkur'ani, ko wakili ne wanda ya zo da Alkur'ani ya gagar mutane.
To kan aje kan Qur'ani, gashi ni wakili ne kawai na zo da Qur'anin ga yana gagara.
A nan za mu maka tambayoyi guda biyar insha Allahu. Abu na farko, da kai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wane ne fi cancanta a kira shi wakili? Idan ka zamanto wakilin Alkur'ani ne dan kana bayanin Alkur'ani, to wane ne fi cancanta ya zamanto wakilin Alkur'ani tsakanin kai da ba a maka wahayi da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da Ubangiji ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha? Abu na biyu, kafin a haife ka wane ne wakilin? Tunda ka ce yanzu kai ne wakili kuma kai ne ka zo da Alkur'ani, to abin tambaya na biyu anan shine, kafin a haife ka wane ne wakilin Alkur'ani? Sannan kuma wane ne ya zo da Alkur'ani? Tambaya na uku da za mu yi maka shine, menene aikinka a matsayinka na wakili? Shin ka zamanto wakili ne kasancewarka mai bayanin Alkur'ani haka sa ka zamanto wakili? To aiko babu wanda ya cancanta ya hau wannan matsayi irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda shine muke ta tataburza a kanka cewa ka yarda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasancewarsa na wakilin Allah a doron ƙasa yana da hurumi da ya bayanin Alkur'ani kowa ya fahimta, kuma ya yi bayanin Alkur'ani kuma Annabi din yayi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan kuma tambaya ta gaba, ya haidan Masussuka, kai magana cewa kai ne ka zo da Alkur'ani kuma kai wakilin Alkur'ani ne. Tambaya shine, kafin kasancewarka wakilin Alkur'ani ko kafin ka zo da Alkur'ani, shin akwai wanda Allah ya naɗa? Sannan kuma a ina Ubangiji ya naɗa ka ka zamanto wakili? Sannan kuma a ina Ubangiji subhanahu wataala ya baka Alkur'ani? Dukkanin musulmi idan ka tambaye su wane ne ya zo da Alkur'ani, amsa su guda ɗaya, wato ita ce shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine ya zo da Alkur'ani, ba Yahaya Dan Masussuka ba. Za mu taɓi gaba ta ƙarshe cikin wannan raddi da muka so mu yi wa Yahaya Dan Masussuka, shine kaso na 64 insha Allahu. Yahaya Dan Masussuka ya ce me yasa ya zamanto idan wani ya yi raddi, wani kuma yake zuwa ya biyo bayan raddin da aka yi da nashi raddin? Shin wancan raddi na farko bai gamsar da shi bane, bai wadatar da shi bane da har shi ma zai ƙara nashi raddin? Me yasa ake ta masa raddi, wannan yayi raddi, wancan yayi raddi?
Duk raddin da kuke, duk wanda ya raddi sai ya yarda raddin shi bai yiwu ba, don yana kira yana cewa wasu masu zo su yi. Inda ya yarda wanda ya yi ya yiwu, ya aka ya sa a yi?
Ba zai sa ba.
Eh?
Ba zai sa ba.
Kuma ya aka yi wancan na raddi, wancan na yi, wancan na yi, wancan na yi? Kenan kai baka gamsu na wancan ya wadatar ba, shi yasa kake
Ya ce ai wanda zai yi raddi na biyu ya tabbatar da cewa wanda ya raddi na farko bai gamsar bane, shi yasa shi ma dai zo ya nashi raddin. Muna da hujja cikin Alkur'ani mai girma da ya nuna mana cewa ana kama kama wajen bayani da kuma bayyana muni da ɓatancin tafarkin waɗanda suke ɓatattu, don ya zamanto al'amura sun bayyana ga mutane, kar a bar mutane a cikin duhu. Alkur'ani ya nuna mana cewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah ya ce da shi idhhab ila fir'auna innahu tagha, qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Annabi Musa ya ci gaba da cewa waj'al li waziran min ahli, Ubangiji ka sanya mu mataimaki a cikin ahalina, Haruna akhi, ka sanya Haruna dan uwana ya zamanto wazirina wajen isar da sako zuwa ga Fir'auna. A nan baya nufin cewa wato Annabi Musa ba zai gamsar ba, ba zai wadatar ba wajen isar da saƙon Allah. Amma kuma yana nufin a samu wanda zai kama masa wajen isar da saƙon Allah har a cimma nasara. Haka nan Ubangiji ya faɗa a cikin Suratu Yasin cewa wadrib lahum mathalan ashabal qaryati, ka buga musu misalin wasu mutanen alƙarya, idh arsalna ilaihim ithnaini ko idh ja'ahumul mursaluna, lokacin da manzanni suka zo musu. Allah ya ce iz arsalna ilaihim ithnaini fakadzabuhuma, muka aiko musu da manzanni guda biyu sai suka karyata su. Fa azzazna bi thalithin, sai muka karfafi waɗannan manzanni guda biyu da wani manzo guda ɗaya, suka zamanto manzanni guda uku domin su isar da saƙon Allah zuwa ga mutane. Da haka babu laifi a yi kama kama, wannan yayi, wancan yayi, wajen isar da saƙon Allah.
Musamman wajen bayyana muni da ɓatancin tafarkin ɓatattu don al'amura su bayyana ga mutane su gane gaskiya. Haka ba wai na farkon ya gaza ba ne shi yasa na biyu ya kama masa. A wannan Alkur'ani ne shiryar da mu cewa ana kama kama tsakanin mutum biyu ko uku ko huɗu wajen isar da saƙon Allah da kuma bayani na munin tafarki da ɓatancin waɗanda suke ɓatattu masu nufin halakar da al'umma. Allah ka datar da mu gaskiya, ka tabbatar da mu akan gaskiya. Ubangiji, ka ba mu sabati akan gaskiya. Ubangiji, muna roƙonka, duk wanda ya kasance akan tafarkin daidai tsakaninmu da Yahaya Dan Masussuka, Allah ka taimake shi, Allah ka agaje shi. Wanda ya kasance manufarsa shine batar da al'umma da dulmiyar da al'umma ga barin tafarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah muna roƙonka ka nuna masa aya. Ubangiji, ka gajiyar da shi. Ya Ubangiji, ka yi masa mummunan ƙarshe. Ya Ubangiji, ka sanya shi ya zamanto abin duba ga mutane baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.